Kwanan baya kun ji ɗan abin da ya faru, shugaban ƙasa ya zo ya ba da tallahi, ya tura mata ta zo ta ba da tallahi, ga 'yan ta'addanan suna kashe mu, mahita ma aka bai ɗayi musu. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, akwai waɗanda adda alaka da su Bello Turji. Wanda ya ce babu, to Murtala Asa da ya kamata ya kalubalanta. Su Bello Turji ɗaure musu gindi an kai, su Ado Aleru ɗaure musu gindi an kai, su Dogo Gide ɗaure musu gindi an kai. Muna roƙon Allah ya kare waɗanda sun ka ɗaure musu gindi. Kuma wallahi na sha faɗa muku, kare su Bello Turji aka yi. Yanzu ɗan Sadiya ga da ya yanke mutum 35, kun je dubarar da Turuzan Birni sun ka hito da ita. Mi ad dubarar? Wai sai an ka sa ya hito ya yi jawabi. Mi a fa'idar jawabin? Ya ƙaryata, wai ya ce bai yanke ba. To yanzu don Allah, mutanen Ƙauran Namo da waɗanda an ka ɗaukan ma mutanen, su sun san ɗan ta'addar da ya ɗaukan musu. Cikin waɗanda ya ɗauka akwai waɗanda sun fansu abin su tun sadda ya kashe mutanen. Yanzu sai an ka ji ana cewa wai ba ɗan Sadiya na ba. To wane na ya kashe su? Abinda aka son a nuna muku cewa akwai wasu Turuzan Birni ƙarƙashin ƙasa. Duk bidiyon da kuka ganin Bello Turji na yi, akwai masu sashi saƙon su suka son ya isuwa. Shi yasa kun kaga da sun kaga Bello Turji saƙo nai, abubuwan da ya kai mutane sun gane, sai an ka hito da wata siga ta daban. Yanzu ku kalli yau ɗin nan da nika muku magana, mutane nan cikin Sakkwato, Sabon Birni Local Government, mutanen Kwarin Gamba sun ciko mota sun taso za su je kasuwar Sabon Birni. Yaran Bello Turji sun ka kwanta musu, sun ka buɗa ma motar wuta, sun ka kashe mutum huɗu, sun ka ɗauki mutum sama da 10. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, wanda zai baka takaici, kwanan baya ba a wuce sati guda ba, yaran Bello Turji sun ka zo sun kwashe mutane, amma ana nan ana ruha ruha, wai ana son a ce ba Bello Turji na ba. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda ka ƙoƙarin ruha ruha game da abin da ta'addancin da aka yi muna, Allah ka kare su. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ka isan ma al'umman musulmi. Ya ku al'umma, abin da ya kamata ku sani yanzu kam, bayan gwamnati, wallahi hadda lehinmu.